أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأكياس. وبعد، shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa, to maqalidus samawati, mabuɗayyan wato iyaka sammai guda bakwai, wa ma fiha, da abin da ya tabbata cikin su, wal ard, da kuma wato wa maqalidul ard, mabuɗan wato iyaka sammai guda bakwai, wa ma fiha, sannan sai tara sai ce wa ma bainahuma, da duk abin da ya tabbata wato iyaka a gare su kaf ɗin su, duk dai ya tabbata wato iyaka lahu ga Allah tabaraka wa ta'ala. To miftahu, mabuɗan khaza'inuhuma, taskokinsu, kowace taska daban-daban daban, wato iyaka Allah shi ke buɗe ta. Ko da an ga wani wato iyaka sababu min al-asbabi ya zo, wannan dalilin ya buɗe wannan taska, a Allah dai shi ne buɗe wannan taska. Gana dukkan wato iyaka mutanen duniya, wato ma'adinai kala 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 cikin ƙasar duniya na ana ginuwa. To Allah dai shi ne ke buɗe wannan iyaka ma'adinin, shi ne wato iyaka taskar. Usman ibn Affan, Usman ibn Affan wato radiyallahu ta'ala anhu, sa'ala nabiyya, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tafsiri maqalidus samawati wal ard. Yace shin wai menene Allah tabaraka wa ta'ala ke nufi da maqalidus samawati wal ard? Qala, sai annabi ya ce to abin da Allah yake nufi da maqalidus samawati wal ard, Allah yana nufi ne wato iyaka da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wa astaghfirullah.
Allah.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, biyadihi al-khairu yuhyi wa yumiitu, huwa ala kulli shay'in qadir. To waɗannan to su ne Allah yake nufi da maqalidus samawati wal ard. To kaga in ka kwantar da hankali ka nutsu da nan, to subhanallah, sai aka fara iyaka da dukkan tajallin wato qudsiya kaf. Subhanallah, iyaka da ka ce subhanallah, tajallin qudsiya duk ka gama da shi. Da ka ce alhamdulillah, to duk gaba ɗaya wato iyaka zuhurin tajallin zati khilafa wato iyaka ka kammala shi. Da ka ce wala haula wala ilaha illallah wallahu akbar, kuma duk tajallin wato iyaka tun daga bakin af'alu da sifatu da asma'u duk kaf ka gama shi, ma'ana tajallin rububiyya duk ka kammala shi. To shine ka ji karatun wato shekaran jiya ya zo, wanda iyaka mi annabi ya faɗa, ya ce iyaka wato in za ki fara wato kabbirina Allah, ki ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar har sau huɗu. Sannan sai ki wuce ki yi shi iyaka 34. Sai aka wo aka san hakke kai wato iyaka ƙasa. In kika dawo ga wannan inda za ki kwanta, ba wanda za shi kai martabarki da muƙamin ki gun wajen Allah sai wanda ya zan shi ma na yin haka.
To wannan su ma annabi ya ka almisali shi ne ya ba da waɗannan. Don wato talaka su suka kai tsegumi ga wajen manzon Allah, suka ce aka to mu dai wannan iyaka lamarin ba mu gane kanshi ba. Domin wato addusuru masu yawan dukiya to iyaka sun tafi da yawan ladadakin su, sun tsere mu. Duk irin aiki na ibada wanda muke yi suna yi, sannan kuma ga su suna iyaka alhera abin da ba mu iya yi. To sai annabi ya fara ba su, ya ce to yadda za ku in kun kammala kun sallame sallah, ku fara sai ku ce iyaka wato wallahu akbar, wallahu akbar har ku 33. Ku ce su ma wato ya kawo walhamdulillah, walhamdulillah, subhanallah, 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 sai ku ce walhamdulillah, walhamdulillah, sai ku gama ku cika da kammala wancan. An ba talaka suna ta yi, sai aka samu wani gani daga cikin wato aganiya'u, ya zan ya ɗauke larurar wani talaka daga cikin waɗannan iyaka talakokin da annabi ya ba waɗannan abu. To da ya zan yana ta mai alheri, yana ta mai alheri, sai ce to zo in baka wani abu, kaji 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 abin da annabi ya ba mu. Da ya ba wannan ganin, shi ko wannan ganin shi ma sai ya ba amini ne, shi ma wancan sai ba amini ne, sai abin ta buɗe. Sai ya zama wato iyaka duk kuma aganiya su ma suna yin wannan iyaka addu'a. Su ne talakawa suka ƙara haɗa kai, suka cincinu da suka koma suka je wajen annabi. Suka ce to abin nan fa da ka ba mu yau gashi iyaka ta riga ta buɗe, kaji kaji. Ya Rasulullah, muna son ka ƙara ba mu wani abin da za mu keɓanta da shi, mu kare ke da shi ranar lahira mu fuqara'u. Annabi ya ce ai shi kenan kuma ta riga ta ƙare. Sai dai yanzu sai dai wanda ya yi ƙoƙari daɗa ga wajen ibada in kana son haka. To sai annabi ya ce ya ka lallai waɗannan su ne mafatihu samawati. To in ka kwantar da hankali, an ce maka ne iyaka subhanallah shine iyaka da ka kammala shi 33, ka kammala to iyaka zuhurun qudusi a duk gaba ɗaya. Da ka ce alhamdulillah, ka kammala zuhurun zati. Da ka ce wala ilaha illallah wallahu akbar, ka kammala to iyaka duk zuhurun rububiyya. Wa astaghfirullah, kaga duk gaba ɗaya dama haka ake so. Ba ɗan adam da zai ce ya ka alal misali shi ga yana da garanti tas yake gun Allah. Dole sai ka bi da gafara Allah. Ka ce wala haula, ba da dubara ba ne dukkan mai bin Allah bi Allah. Wala quwwata, ba da ƙarhi ba ne duk wani mai ƙin bin Allah da ƙarhin shi yasa ƙin bin Allah. Kai dai abin illa billahi, al'amarin da mai da'a da wanda bai da'a wato ya ka billahi daga Allah yake. Ba yabo wato ya ka don kana yin da'a ga Allah ce ya ka aibe ka abin, to da ikon Allah ne, daga Allah yake, kuma Allah ke ta yadda abin. Kuma shi wato ya kama mai sabon wato yana saman ƙahriya, abin da ake cewa saman ƙahriya, yana saman turbar da har abada Allah bai yarda da shi, kuma wato ya ka Allah bai kusanta Allah, kuma Allah bai so ne. To wannan na ƙahriya ne, to shi dai duk dai daga Allah yake. Aka ce huwal awwalu, shi Allah din shi an wato ya ka na farkon wato ya ka tajalli duk gaba ɗaya. Wal akhir wato ya ka shine kuma ya ƙarshe. Wa zahiru shine wanda ya zama mai bayyana, shine zahiran wanda ake gani. Wal batin shine iyaka kuma wato iyaka baɗinin wanda ba ake ba gani. Al hadisu, shi hadisi ya zo ne sai ya ce ko biye da hilkai. Duk jumlatan wato iyaka kowane irin nau'in alheri da ni'ima da komai wato iyaka biye da shi ga kudura ta take. Yuhyi shine wanda zai yana rayawa, wato wa yumitu kuma zai shine ke kashewa. Wa huwa shine kuma qadirin mai iko na ala kulli shay'in min al ashiya'i, kan kowane irin na abu daga abubuwa. Al hadis. To wallazina waɗannan ko kafaru da suka kafirce bi ayatin lahi da ayoyin Allah alqur'ani wato alqur'ani wa lam yu'minu biha, ba su yi imani wato ya ka biha da su ba, ala kulli hal min al halati. To ulaika wancanan ko humu su dai ba wani su ba al khasirun, su ne masu rubushi, su ne masu tabewa. To suna ta iyaka kafirai suka zo suka kira iyaka a rasulu suka ce ka dame mu, wato iyaka Allah ɗaya ne, kaza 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 kaza. Yanzu irin yadda za a yi, ka zo ka yi sujada wato iyaka ga namu uwayen gida, ga allolanmu, in kai musu sujada to mu ko za mu zo mu bi naka Allah. To shi aka ce ƙul faɗa masu ya Muhammad, a bagairallah, eh zo na Allah ne ta'muruni kuke horo na? To dama haka iyaka al'ada yake kuma ga ɗan adam. Duk irin wato iyaka abin da kake, to wannan abin da kake in kana da aboki Shi abokin iyaka al misali ina bin ka, kai ma sai ka ce son kake ka jaye shi, shi ma son yake jaye ka. Kaga ka ba kowa na kiran kowa game a abudu, wato iyaka shine iyaka zan bauta ma. Ayyuhal jahiluna, ya ku wato iyaka jahilai, allazina jahilu wato iyaka rabbahum, wannan da suka jahilci ubangijin su, sannan kuma walam yu'minu bihi, ba su yi imani wato iyaka da shi ba. Ala kulli halin ta'muruni, kuke iyaka umurni na, kuke horo na an a'buda gairar Allah, in bauta ma wani Allah. To wala qad haqiqan uhiya ilayka, kai annabi an wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina, kuma an wahayi zuwa ga waɗannan, min qablika, waɗanda ke gabanin ka, minar rusul, na manzanni. La in asharakata, magana guda kawai, kai kanka wato ya ka Muhammadu, ya Muhammadu, idan ka tara farlan kan kaddarawa, wa in kunta kariman alayya, ko da yake ka zama wato ya ka mai girma bisa gare ni, lahabiɗanna amaluka, ya ce wallahi tallahi aikin ka zai ɓaci. To duba ka gani, ba fa kahurta ba, shi kahurci daban. Kahurci ga kahurai ake samun shi, amma shirka ga musulmai ake samun sa. Kuma shirkan na abin da ake ce mai iyaka shirka, ganin wani abu wato iyaka misali yana hitowa ba daga wani Allah ba, Allah ke abin ba. In ka ga alheri wato ya hito daga wani Allah, iyaka shi ne kake mushriki. In ka ga wato iyaka kishiyar shi, wato iyaka mai jalala, kowace irin nau'in jalala ce kaga tana hitowa iyaka daga wani Allah, shi ne kake mushriki. Kaga wannan sai taka tsantsan. Kuma nan da Allah ya kawo nan rantsuwa ya wato ya kace la yahbiɗanna, ya kawo mu'akkadatu guda biyu, ga lamin rantsuwa wato ya ka ga nunin takidi. Kamar Allah ne ya ce wallahi tallahi in har ka sake wato ya ka wato lallai wato ya ka tara ta da mu Amurka, aikin ka wallahi zai karye ya faɗo. Wa in kunta kariman alayya, ko da ka zama mai girma akan gare ni, wallahi sai aikin ka ya faɗi. Wala takunanna min al-khasirin, kun wallahi za ka zama daga cikin waɗannan da suka zama masu rukushi, masu taɓewa. Fi sabqatika, za ka zama wato iyaka a cikin kullin cinikin da kai wato iyaka ka taɓe. Dama wato tsarewar ka gaskiya to ciniki kake. Komawarka ga Allah kawai baka yarda da kowane irin nau'in tajalli ba in ba Allah ba, to ciniki kake yi. In ka wato duk wani abu wanda wato ba na gaskiya ba, ciniki kake yi, don shine Allah ya yarda da shi, sannan Allah zai saka ma. Ɗaure ma ƙarya gindi wato da kake yi, da shirka kake, da komai da kake, ciniki kake yi. In aka je wato iyaka ranar lahira, Allah zai baka wato iyaka sakamakonka.
Allah sa silent. Allah sa silent don Allah.
Ballallaha, ba haka ba, wato iyaka Allah fa a'budu, bauta mai wahadahu wato iyaka shi ɗaya. Kun bayan wannan wa kun ka zama minar shakirin, kana daga cikin masu godewa ga in'amahu alaika, ni'imtawa shi wato bisa gare ka. Kaga ana buga wannan iyaka ga annabi, amma wannan kai muhadabi da kaji ana wannan magana da kai, da kai ne Allah tabaraka wa ta'ala ke magana da kai. To wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Wata rana ana nan, ana nan, wani balarabe sai zo wajen manzon Allah. Ko da ya zo wajen manzon Allah sai ya zo ya ce, ya Muhammad, ko Bayahude ne. Ya ce, ya Muhammad, annabi ya ce aka ya karɓa mai. Ya ce, ni fa abin da nake gani kuma abin da na sani kuma abin da muka karanta wato iyaka can wajen wato Attaura da Linjila. Ranar tashin ƙiyoma Allah zai ɗauke wato iyaka sammai guda bakwai da wannan yatsa ya ɗage ta. Allah zai ɗauke ƙasai guda bakwai da wannan yatsa. Allah zai ɗauke duwar watsu da wannan yatsa. Ce Allah zai ɗauke wato iyaka ƙasa da itace da ruwa da wannan yatsa. Allah zai ɗauke iyaka duk mahaluƙatu kaf ɗinsu da wannan yatsa. Sai annabi ya bushe da dariya, ƙirƙirce da dariya. To annabi bayan wato ya gama, wato ya gama dariya da komai da komai, ya tunkari Bayahudan nan yana shirin wato yadda zai hujjace shi, ya zai hujjace shi. Tunda ya ce aka sai ce wai in ya ɗaga su haka, sai Allah ya ce aka wato ainal maluku, ainal mamaluku, ainal maluku, ainal mamaluku, sai ya yi haka ya girgiza su, ya ce ma annabi. To nan ne annabi aka kama dariya, kama dariya. Sai su kwanci wannan Bayahude yadda zai ce mai. Katsam sai wannan aya ta sauka. Za ka ce to su wa ma qadarullah, ba su girmamar da Allah ba.
Haqqa qadarihi, haƙiƙanin wato girman Allah, haƙiƙanin girman shi. Wa ma arafuhu, ba su gane Allah ba, ba su san Allah ba. Haqqa ma'rifatihi, haƙiƙan sanin Allah, haƙiƙan gane shi. Sai sa suke faɗin irin waɗannan maganganu. Wa ma wasafuhu, ba su siffanta shi Allah nan haqqa wasfihi, wato iyaka haƙiƙanin siffanta shi ba. Wannan siffa za a ce iyaka wato iyaka ta Allah, duk in aka haka lalle sun mai da Allah yana da ajram, yana da alaƙu, yana da gaɓai. Wa ma azzamuhu haqqa azamatihi, ba su girman da Allah ba iyaka haƙiƙanin wato iyaka girman Allah ɗin, ba su ɗauke shi haka ba. Sai wato iyaka daga nan Qur'ani ya zo ya ce to ai da kuke gani wal ardu, ƙasai guda bakwai, jami'an duk ƙasai guda bakwai, shine ya ce al-arduna as-sab'u, dukkan san guda bakwai iyaka maqbulatu, abin damƙewa ce, makana maqbulatun lahu fi mulkihi, abin damƙewa ce a cikin mulki ne, wai kamar Allah ya ɗauke ta haka ya damƙe. A'a, madawiyatun, wato ya kawo wanda aka nannaɗe ne, aka nannaɗe ne lahu ga Allah fi mulkihi, a cikin tasarrufatin shi. Abu ne wanda ya aka nannaɗewa nannaɗewa, kamar a ce ya kai abu an naɗe shi da cikin duk ƙarƙashin ka, duk abin shi ne. Ba kuma naɗewa wanda aka sani ba irin wannan hissiya wanda za a ga an naɗe kaza, an naɗe kaza, an naɗe kaza. Kaga Qur'ani shi ya ɗan kawo haka yadda za su me za a ɗan fahimta. Yawmal qiyama, ranar tashin kiyamar da kuke faɗi haka, haka za a yi wa waɗannan ƙasai guda bakwai. Wasamawatu, su kuma sammai guda bakwai, madawiyatun, waɗanda aka yi istidrajin su ne, aka naɗe su, wato aka naɗe istidrajin, aka nannaɗe su, aka nannaɗe su. Ma'ana majmu'atun, wanda aka tattara ne bi yaminihi, ga ƙudurar Allah. Duk sammai guda bakwai an tara su, suna nan iyaka cikin ƙudurar Allah, kuma in suna cikin ƙudurar Allah kuma ba a ganin me, ba a ganin su. Abin da ake ce ma ƙudura wato siffa ce ta ma'anawiya. Kamar yanzu za mu ce yadda za a kawo, da za ka ga mausufi ba ka ganin wannan iyaka siffa ta ma'ani. Yanzu na an ce maka kana da wayo, shin aka dibi wato iyaka zatin ka ina wayo yake? An ce ma kana da hankali, in aka dibi zatin ka ina hankalin naka yake? To haka nan da aka ce Allah yana da ƙudura, da za a ga wato Allah ɗin ba a ganin ƙudurar tare shi. Kamar wato ya kama hukaci ne, aka wanke shi fes, aka haɗo mai kayayyaki fes, aka sa mai, ya shiga, wato yana zaune bai ce komai ba, aka zo aka ce wannan mahaukaci ne. To in ka zo ka diba, ka diba, aka ce ka nuna hauka cikin jiki ne kana nuna, amma in ka tsare shi za ka ga haukan na bayyana. Haka nan aka ce wannan mutum ya ka lalle yana da wayo, to ba ka ganin wayo cikin jiki ne, amma in ka tsare shi sai ka ga wato ya ka wayon na bayyana. To haka iyaka duk ma'ani ke da aka ce Allah to iyaka yana da ƙudura, to da za ka ga Allah ɗin ba ka ganin ƙudurar, amma in aka tsare Allah za ka ga kuma ƙudurar na bayyana, domin za ka ga duk abin da ya ga dama yi yana yi. Misali, to haka waɗannan iyaka mai siffofi wato suke. Subhanahu, shine ka je ce iyaka maɗawiyatun, wato iyaka abin nan da ɗewa ne, majmu'atun bi yamini, amma da ƙudura ta wato iyaka adarajathu dirajan, ya naɗe wato wannan abin iyaka wato naɗewa. Subhanahu, tsarki tabbatar mai iyaka wa ta'ala maɗaukakin sarki. Amma yushrikun, gaba da abin da suke tara ta iyaka Allah da shi, faƙaɗa nazaraka wato amma suwa la wallahi yanki dibin ka wato gabarin wani Allah, muddin baka yanke iyaka wato dibin ka gabarin wani Allah ba, halakata kuma sakada ta ka faɗi a fi ala kulli halin min halati. Kai aiki mana wato iyaka da koyi da manya manya wato iyaka jigajigan wato iyaka me wato iyaka halara waɗanda yake iyaka suka ɗan talwihin kaɗan sai ga su sun samu matsala. Annabi Yusuf yana cikin gidan yari, ala kullu halin iyaka ana misali yana cikin halara ta iyaka zaune kwata kwata, sai ga waɗansu mutane masu husuma sun zo wajen suka ce iyaka me kai mun zo ne iyaka kamar fasar mafarki. Ya ce wani irin fasara? Kaji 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 kaji. Ya ce to amma iyaka kula al'amura, an hukunta al'amari, ai shi kenan, kai za ka koma ga aikin ka, wannan ko za a soke shi kaza kaza. Suka ce a ƙarya muke, an riga an gama. Ba su bai kulle baki ba sai ga iyaka mai wato ma'aikata sun zo za su tafi da su. Sai ya ce kai, da ya san wato wannan tsira za shi, In ka je wato ya ka alal misali can wurin, ka faɗa ma sayyidinka wani ya binciki wani yaro na nan an ɗaure shi gidan yari ba da laifin komai, bai bincika shi. Ah, daidai da ganin shi kenan, shi ko Allah sai mantar da wannan. Ana nan, ana nan, Annabi Yusuf ya koma can, sai ga Jibrilu. Ko da Jibrilu ya sauka sai wajen 'yan caca. Annabi Yusuf yana tabbe shi da sauri da sauri, sai da ya ruga da gudu kai ya kamo shi. Sai Jibrilu ya ka za ka zo ba ka yi wani hawa wajen mu, sai ka je can wajen mu. Sai ce in je wajen ku yi. Gara ya zo nan wajen irin mu. Tsarki gare ni ya ka da zan nufi can. Ni daban da tsarki, ku da kuke da tsarki. Annabi Yusuf sai jikin shi sai ya ce ni da nake kai ƙara wato ya ka Ubangiji na wani wani, sai Annabi Yusuf ya fauta. To kaga ya karkata nan da ya ce in ka je ka faɗe wajen sayyidinka, ka faɗi ka ce ga wani yaro nan ya ka an ɗaure shi ba da hukumi, in je ya bincika. To ji wannan. Daga nan wato ya ka sai Jibril ya ce to Allah ya ce nan zaka dawo, nan zaka mutu gidan yari. Ya ce ni in dai na samu an yahe man to shi kenan. Ya faɗi kawai ta kuka. Ya yi ta kuka da ta kuka. Ana nan sai ga Jibrilu ya ka zo ya ce to Allah ya ce maka ya baka wato ɗan kai na shekaru, shine bi asini ɗan kai na shekaru. To shi sai aka suka zan shekara 7 sannan ya hita. To ji wannan wato ya kare misali. To kaga wannan ita ce aka me. Amma kaga wannan gwarzon wato ya ka tafiya sadda duk wato ya kame mutane su suka kunce suka ɗaure shi suka sa cikin majaujawa da Iblis ya nuna musu duk ga yadda za a iyaka yadda za a je hashuta, saboda sun rasa yadda za su je hashuta. Da suka falla shi ya faɗa cikin murtukun hayakin nan, Jibril ya ce aka alaka hajatu, ya ce amma ilaika fala. Ya ce amma in dai gare ka ne bani da buƙatar komai, sai ka min wuri in ba Allah ba. To dibi wanda ya kai iyaka wannan hali. To sai ga Allah ya mayar da wutar iyaka wato iyaka mi sanyi, kuma sannan da salama. Ba don da Allah ya ce wa salamun ba da iyaka sanyi sai ya halaka shi, saboda bai karkata ba, Allah bai yi ba. To a lura da abin nan shi ne ya ce iyaka wato iyaka subhanahu, tsarki tabbatar mai wata ala maɗaukin sarki amma yi shirku na bihi faɗaɗa nazarka amma su wallahi wallahi yake iyaka dibin ka ga dukkan wanda ya wunici Allah. In ka kiya wallahi sai ƙwallo ta hika gudu. Wato iyaka dukkan wato ashiya su ta halibin ka, su ta jifa ka, su ƙwallo da kai, kuma ka koma iyaka ran lahira ka zan kai ne iyaka mai kaskanci. To wani fika an yi bushi fi sura a cikin ƙaho, annafatul ula, wai an yi bushi iyaka amma bushi na farko. Man fi samawati, duk wanda ya tabbata a cikin sammai guda bakwai, wa man fil ardi, da wannan da ya tabbata wato a cikin ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, ƙasa ya ƙasa ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so ko ba zai mutu ba. Min al-huri, kaga wato ya kashi ne hurul aini, wal waladani, da kuma ƴan yara wato ya kan gidan aljanna, wa gairihi ma wato ya ka da wani dauninsu, sai Jibrilu, sai Israfilu, sai Mika'ilu, sai Azra'ilu, duk waɗannan wato sai hamalatul arshi, sun zan su 12. Su waɗannan iyaka wani bushin kaɗai ba za su mutu ba. Bayan ko su ma haka ba cewa akai ba za su mutu ba. Daga nan wato ya ka sai Allah ya ka ce kai Israfilu ɗauki kaza, kai Azra'ilu ɗauki wani, ɗauki wani, ɗauki wani, har akai wato ya ka ƙarshe, sai wato ya ka akai ƙarshen Jibrilu shi zai wanzu. Kuma sannan a ce mala'ikan mutuwa ɗauke shi, sannan Allah ce mala'ikan mutuwa kawo rayuwar shi. Duk kowa sai ya me duk gaba ɗaya fa ya mutuna kaf suna mutuwa. Ba cewa akai su waɗancan ba za su mutu ba, sai zan ba wani wanda za a ce ya kaga wani mai rayuwa ya ka yana motsi banda Allah, babu shi. Sun manufi ka sannan sai a bushi fihi a cikin hala'iku ukura wata ta daban. Sai zafin yayin nan kiyamun yanzu ruwan bushi guda kawai. Diba ka san wannan aikin kudura ce ta Allah. Kaf hala'iku wato ya ka al-awwalin wal akhirin, bushi guda duk gaba ɗaya sai gashi aka tsaye. Kai ka san ba aikin wani halitta ba ne. Idza nufika, idan an yi bushi fi sura a cikin wato ƙaho annafata al'ula, to ya ka bushin nan na farko.
To yamutuna ala akhirihim, suna mutuwa har ƙarshen su. Yanzu a ce bushi guda duk, a ce duk wanda ke faɗin duniya da ya mutu, ba kuma haka nan sama bakwai ƙasa bakwai ba, haka ba har da abin da ke ƙarƙashin su, ba haka nan har da kiyashi da cinnaki da duk komai sai ya mutu bushi guda. Abin nan iyaka da ganin shi ka ganin kudura ne. To ba da 40 sana, bayan shekara 40 da mutuwa, daga nan taqa'u nafkhatu as-saniya, bushi na biyu wato za ta auku. Fa idza hum, yayin nan bushin nan guda, qiyamun yanzuruna, tsatstsaye duk ga su wato iyaka suna dibin duk juna. Kaga wannan iyaka da ganin aiki ne na kudura. To wannan lokaci wa awwal wato iyaka man yaridul hauda, farkon wanda zai gangara ma taukin Alkausara bayan wannan iyaka mai ga su tsatstsaye wato iyaka suna sun tsaye kyam suna dibin juna. Farkon wanda zai gangara ma abin fuqara'ul umma, duk fakirai na al'umma annabi aka sallallahu alaihi wasallam, su za su fara gangara ma iyaka taukin Alkausara. Da wal mutahabbuna fillah, da dukkan wato iyaka al mutahabbuna, masu soyayya iyaka fillahi a cikin Allah. Baka ji an ce ko wato iyaka lillahi ba, baka ji an ce iyaka billahi ba, a masu soyayya fillahi. Kana son wannan, wannan na son ka, kai cikin Allah kake son, ma'ana cikin lamarin ku cikin Allah kuke, cikin halara kuke fes. Allah ya yarda da duk tahiyar ku kulliyatan baki ɗai, sannan kuma sai kuna son juna ga baki ɗai. Shi yasa baka ji an ce lillahi ba, shi yasa baka ji an ce billahi ba. Sai kun zan dama duk da'irar halara kuke, kowace irin wato aka halara ku dukkan halara to gabaki ɗai ana tahiya daidai, sannan kuma sai kuka zo kuna son juna. To waɗannan wato su a farkon wanda za su iyaka gangara ma a taukin Alkausara. To wa awwal, farkon man wannan da al'ardu ƙasa tanshiqu anhu take tsagewa daga gare shi, war rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a farkon wanda wato iyaka ƙasa za ta tsage iyaka akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shine farkon wanda zai me wato zai hito. To wa awwal, farkon man wannan da yub'asu minal mala'ikatu, wanda za a tayar da shi cikin gehen mala'iku, Israfilu. Shi Israfilu shine farkon wanda wato iyaka za a tayar da shi. Abin da yasa za a tayar da shi, allazi wannan sayunfakhu fi suri, da sannu wato iyaka zai yi bushi a cikin ƙaho. A kawo shi fi'ilul muqarrab a hankali da sannu, saboda iyaka bushin da za shi a cikin ƙaho shi yasa za a fara tayar shi. To wa awwal, farkon ma yub'asu wato min ad-dawab, abin da za a tada cikin dukkan dabbobi, akwai dabbobin da za su shiga aljanna, akwai dabbobin da za su kunu turaban, wanda sun zalunci iyaka kowa, domin ran nan rana ce ta adalci. Ran nan za a tabbatar da wato iyaka wato ƙasa ta tsarkaka. Dama tsarkakar ƙasa da hasken ƙasa wato adalci. Yanzu inda za ka je yan misali irin ƙasar Larabawa, waɗansu waɗanda suke da adalci na hakikatan, to za ka tabbatar da wato iyaka ƙasa ce mai haske tsarkaka. Duk inda ka ga dama sai ka kwana cikin daji, sai dai ka ji tsoron maciji. Duk inda ka ga dama sai ka aje dukiyarka, in kuma ka aje dukiyarka sai duk ka koma ka ɗauka. Za ka ga dai ba ha'inci ba, za har ka ga kamar ba rayuwa ba ce irin ta ɗan adam in kana ƙasar zalunci. To farkon wanda min shine adalci, shine haske, wanda za a tada buraqur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, buraqa ta manzon Allah wato iyaka sallallahu alaihi wasallam. Hatta dai ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yarkabuha, yana hawanta ila al-mahshar, har ya zuwa wurin taron kiyama. Wa awwalu man yastazillu wato iyaka fi zillil arshir rahman rajulun wato anzara alfaqir, baligi ne ko namiji ne ko ya saurara ma alfaqir ko al-mu'sira, wanda ya jirkinta ma matalauci. Ka bashi bashi, ajalin bashi ya zo, ko da ya zo iyaka ya zo wurinka ya zo ya ce iyaka wallahi yanzu kuɗin nan ba su san ba. Ya ce to Allah shi hore ma, je ka wato iyaka mi na ƙara ma ajali kaza. Ajalin ya ƙare, ya zo ce dai kana ƙara ma ajali kaza. Kai har dai wa maha anhu, har dai wato abin ya faskara faskara iyaka za mu ha sai shahi abin anhu gare shi ce je ka an yahi ma abada. To shi an daga nan wato farkon wanda za a tada shi, wannan da zai sha yastazillu fi zilli wato arshur rahman. To shi ne kaji man anzara al-mu'sira, Duk wanda ya saurara ma wato iyaka matalauci, shi ne iyaka matsananci, ya jirkinta mai iyaka da bashinsa. Wa awwalu man yukusa wato Ibrahim alayhi salatu wasalam. Duk gaba ɗaya in aka je ranar tashin ƙiyoma, kowa tsirara zai tashi, namiji da mace, kowa sintiri zai tashi. Farkon wanda za a ɗauko mashi iyaka sutura a sa mai Annabi Ibrahim. Shi wanda ya zan iyaka ana son a wulaƙanta shi, a ƙasƙanta shi, suka kunce shi, suka ɗaure shi, suka jefa shi wuta haka. To dalilin wannan kuma fillahi, a cikin Allah ne aka yi mai haka. To dalilin cikin Allah ne farko, shi ne farkon wanda za a sa musu sutura. To shi ne iyaka, wato iyaka na Aisha ta ce iyaka, o ya manzo Allah, ta ce iyaka, to aika iyaka ya kunya taron wato yawmal mahshar, ce ke kunya ai wato iyaka to li kullu yawma irin Ku karkare mani.
Sha'ani. Sha'anu yughni.
To ta ce haka annabi ya faɗi. Wa mutum iyaka har ya san ma abin da ake ciki saboda tsananin bala'in tsoro. La'annahu, don shi Annabi Ibrahim, huwa allazi jurruda fillahi tabaraka wa ta'ala. Shine wannan kaga cikin tsananin bin Allah iyaka aka tuɓe shi, aka je aka jefa wuta. Saboda dalilin haka shine farkon wanda za a sa musu dara. To wa awwalu, farkon man wannan da yuhasabu, za a yi mai bincike, za a mai hisabi, Nuhu alaihi salatu wasalam. Nuhu alaihi salatu wasalam, saboda gehen aikowa wato aka shine farkon wato manzo. An tsallake? Ina da zan tashi. To wa awwalu man yukusa sobun nari, farkon wanda za a ma sutura ta wuta. Duk wato iyaka a sa mai suturu duk na wuta ne, wato iyaka hawa bisa hawa. Wa Iblisu, shine Iblis, domin shi a farkon wanda iyaka kafirce ma Allah. Ko ba shi a farko ba? Domin sai dai kai koyi iyaka da Iblis. Duk wanda ya ƙi bin umarnin Allah, mamuratuhu shar'an wa manhiyatuhu shar'an, yayi yadda yake so, ya taka yadda yake so, ya taka dokar Allah, ya komai irin da yake so, iyaka shine Iblis. To dukkan masu iyaka taka dokar Allah ga irin yadda suke so, da ƙin wato mamuratu wato iyaka shar'an, da kuma a taka manhiyatu iyaka irin yadda ake so. To shi Iblis farkon wato iyaka wanda za a yi masa sutura ta wuta. To duk kowa wanda kayan a sa su wuta sai an musu iyaka sutura. Ala kulli halin. So wa awwala man yuhasabu Jibrilu, la'annahu kana aminul lahi. Na sani a littafin yana tsallake, amma ba wai shi shehun ne ya tsallake ba, halin mai rubutu ne. In kun ji an faɗa abin haka tartibin yake. Fa awwalu man yuhasabu, farkon wanda za a yi mai hisabi wato iyaka Jibrilu, la'annahu kana aminul lahi ila rusulihi. To kadiba iyaka ce Jibrilu za a yi mai bincike, a zo a tsayar da shi wato iyaka ala misali ga ma'aikatan Allah iyaka mu kuma babu sani ba sabo. To shi za a fara hisabi wato iyaka sai an bincike shi, domin shi ne zan aminul lahi, wato iyaka shi aminul Allah ila rusulihi. To wa awwal, farkon man yuhasabu kuma wanda za a yi mai hisabi Nuhu alaihi salatu wasalam, domin shi ne farkon manzo, yana da martaba irin wadda manzo Allah yake da ita. Da aka aiko annabi Nuhu aka ce duk mutanen duniya gaba ɗaya kai ne manzon su, kai ne alƙiblar su, duk wanda ya bi ka ya kawo ranar lahira ya kawo to na ja, duk wanda wato ya kawo ya bi ka ba halaka. To haka kai ya ka annabi Nuhu, sai dai manzancin shi ya kawo bakin lokacin shi ya tsaya. Yunada ala ru'usul khalaiq, ana kiran shi akan wato kawunan duk hala'iku, al-awwalin wal akhirin. Za a kira Nuhu duk gaba ɗaya, na farko wato iyaka tun da na ƙarshe iyaka kowa zai san annabi Nuhu kuma zai ga yadda za a mai hisabi. Don shi Allah wato iyaka satalayan Allah ba irin satalaye ba ne na nan duniya. Kana zaune duk inda kake, sama, ƙasa ko ƙasa ko menene iyaka kana Allah ya buɗe ma iyaka duk wanda ake hisabi ana kana kallo. Ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, la'annahu awwalul anbiya, dan shine iyaka farkon annabawa. Fayati annabi Nuhu yana zuwa tarqudu fara'isatuhu, Allon kafaɗan shi ne tana makirkita, har kana ganin makirkitar saboda tsoron Allah. Wa tatalarabu rukubahu, gwiwai ne tana bugun juna, wannan gwiwa ta bugi wannan, wannan gwiwa ta bugi wannan. Min shiddatil faza'i, saboda tsananin wato aka firgici da tsoro. An kira shi domin ranar wato aka ranar adalci. Kuma wallahi daidai azzarra aka same ka da laifi sai an hukunta ka. Shi yasa ranar iyaka ƙasa za ta tsarkaka. Ya tajawazu ila al-mawqif, duk zai ƙetare mutane har sai ya je inda ake tsayuwa wato iyaka mai hisabi. Kaga shehu iyaka daga nan ya tsaya. Wa awwalu ma yura'u fil mizani al-khuluqul hasan. Farkon abin da za a aza a cikin mizani, ɗabi'a mai kyau. Ya ɗabi'a ka take da gehen iyalanka, da gehen wato duk mutanen da kuke hulɗoɗi a kansu, da gehen maƙotanka, da duk gehen kowa ya iyaka mai wato iyaka kake. Kaga hasanul khuluqi shi za a yi fara binciken mu farko, wato iyaka shi za a yi. Duk wanda wato iyaka ɗabi'ar shi ta zama wato iyaka misali kyakkyawa, na farko babu takabbaranci, babu ujuba gare ka, babu alfahari gare ka, babu raina kowa, ba haƙar kowa, ba zallala kowa, ba hawwana kowa. Kai kowa iyakar misali sun koma wato iyaka tankaɗiyanka iyaka gabaki ɗaya. An san da yadda husnul khuluqi yake. In akwai ta mutum ya hita, wallahi in akwai azzarra iyaka misali iyaka sai a bayar da kai, amma da kai ga sayyi'ul khuluqi. Wa awwalu ma yuhasabu alaihi ar-rajulu, farkon abin da za a yi ma baligi hisabi akan shi as-salatu, wato iyaka wato sallah. Ita sallar shi ita ce iyaka Allah zai bincike ta iyaka ala kulli hal. To wannan al ɗin da ganin da ya ce as-salatu, ita ce ta mu'aqaba. Saboda haka sai ka kawo ta ita wato sallar. Wai salatuhu, wannan al ɗin mu'aqaba ne. In ka ajiye lamiri wato iyaka daidai wajen al ɗin da yayi. In ka cire lamirin nan ka kawo al wato iyaka muhallin shi yayi. Fa in salahat faqad aflaha wa naja. In ta gyaru, ta gyaru, ta zo tas, ba a samu aibin komai gare shi ba, faqad aflaha. Kuma wato ya kawo naja, to ya tsira. Wa in fasadat, in ko sallan nan wato iyaka ta ɓaci, shi kenan halaka. Wato iyaka ya halaka. Faqad khaba wa khasira wa halaka. Hakikan ya taɓe, ya rukushi kuma ya halaka. Kaga mutum kowa ya shirya ya gani wato iyaka iri yadda yake gudanar da sallah ne. Ka san farallan sallah, ka san sunnonin sallah, ka san mustahabban sallah, ka san shuruɗu sihhati, ka san shuruɗu, tana dai da hukunci. Ka je ka koma ka ga irin yadda mai Ƙurɗubi ya kawo hukuncin, wato iyaka ne, kuma magana daidai ne. Akwai ranar da za ka tabbatar da maganar shaka. Fa inin taqasa min farilatihi, idan wato ya tauye daga cikin farillar sallar iyaka ya zan farilla ce bai yi ba, ya rage ba ta yi ba, ko ko sunna ce rage ba ta yi ba, ko ko mustahabi ce rage bai yi ba, ko ko wato iyaka mai raga wato iyaka cikin raga'ibu ne ya rage wato iyaka duk bai yi wannan sallar ba. To daga nan Allah ta'ala sai ya ce, "Unzuru li abdi." Ku diba iyaka to iyaka gabana. Hal min tadawwu'in lahu, ko akwai wata wato nafila gare shi? Ya yi wasu nafilfili can. Kuma bayan haka nan cikin auradan waliyai ko ya yi wasu abubuwa ko wasu ajiya can ga banki ne? Sai lalle akwai wani banki can da ya buɗe iyaka Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake iyaka ba kai ka wajabta mai ba. Domin wazifa mustahabi ne, ƙadiriya mustahabi ce, naqshabandiya mustahabi ce, duk waɗannan mustahabi ne, amma kuma wato iyaka ya yi su bisa yadda aka karɓa. To na ƙasan da aka tauye iyaka farilla sai a ɗebo a cika, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi. To ko da iyaka al misali waɗansan za su ƙare iyaka, in dai aka samu nan wurin ya cika farilla tai, to shikenan sai naja. In aka ce, "Ai wannan iyaka haka ne zauna." Zaman shi iyaka san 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 bai nemi wata yadda ta ba, wato iyaka zai ku biɗi kusanci gare ni. Ai bai da komi, bai da nafilfili, bai da wato iyaka al misali kuma ɗurƙin auliya, bai da su. To shi kuma wato iyaka halaka. To daga nan fa sai sa'iru amalihi, sai wato iyaka dukkan ayyukan shi haka iyaka Allah zai tayi da shi. Wa awwalu ma yus'alu al-abdu yawm al-qiyamah anin na'im. Farkon abin da za a tambaya gaba iyaka irin ni'imar da Allah ya mai, to farkon ta ita ce Allah za a tambaye shi da. Bi an yuqala lahu, "Alam usahhih jismaka?" Ashe ban lahiyantar da jikinka ba?
Wa arwika min al-ma'i, ashe ban wato shatar da kai daga ruwa ba, na ƙosar da kai da ruwa albarid waɗanda ke masu sanyi. To sai Allah ya tambaye shi ya ce, to duk ni'imar da ne ba sai ka faɗa mai inda ka ƙarar da ita. Ranar duk wanda ya zan yana kashe dukiyar shi, in dai ba ga iyalai ne ba, kuma ba ga ɗan lahira ba, kawai yake kashe iyaka dukiyar shi, ranar halaka ko uban wane ne. Ranar zai tabbatar da wato iyaka yayi hasara. To wa awwalu ma tuhasabu alaihi al-mar'a, farkon abin da za a yi ma mace hisabi akan shi da an fisgo ta an jawo ta, as-salatu, sallata. Idan aka binciki sallan mace, wato iyaka alal misali ta fita tas, to iyaka najat, ta tsira. Sannan sai a tambaye ta haƙƙil ba'ali, sai a ce to ya haƙƙin mijinki ki? Kin fifita wato iyaka haƙƙin mijinki ga dukkan wasu agarado naki irin na adduniya ko iyaka na al'ukuruwiya? Duk wasu haƙoƙan mijinta wato iyaka sai ya zan ta biya su cas sannan za ta yi ta. Idan aka samu ta tauye haƙƙin mijinta guda iyaka, to halaka. To kuma ku kuma ku tama matanku iyaka ga me? Ga sanin hukunce hukunce. Ku karantar da su, domin karantar da matarka yaƙi ne da siyasa da ba da alheri da wani wuri kuma ka nuna ba ka yarda da shi ba, ka gince ka nuna iyaka ba ka yarda da wannan ba, ka yi faɗa, ka nuna ma iyaka wato iyaka ana ma rabuwa, sai ta ɗan dawo da abin nan, amma ba kuma ka zalunce ta ba. Da haka za ka yaƙe ta iyaka har ta zo ta min masalan. To wa awwalu ma yuqla fihi ad-dima'u, wato iyaka allazi jara bainahum, farkon abin da za a yi hukunci bisa a cikin shi, to jinin naki. Duk yadda ya zo, ko da ka buge mutum kaɗan haɓo ya hito, ko wato ya kame leɓen shi ɗan fashi jini hito, duk wannan sai an yi hisabi ne. Balle waɗanda suka zo suna ta zubar da jini haka nan ba kan gaskiya ba. Yanzu aka je ranar lahira, waɗanda suka kashe wannan sarkin nan da me wato ya kana Iran, duk waɗanda suka kama wato ya kame sa hannu da shirye-shirye a kashe shi, a kaf ɗinsu jinin zai taso yana faɗin su, wato ya yana bin haƙƙinsu, duk sai an jawo su. Saboda haka wato aqbahul a'mal, ku sani mahi munin aiki kashe ɗan adam. Gar a zo a ce iyaka duk waɗannan da suke shaidanci suna cewa iyaka su zo za su kashe mutum, su ce wai Allahu akbar, yaƙi suke suna yi ma iyaka wato iyaka nasara wato iyaka kasuwanci wato iyaka don kuɗi, to su sani sun hai aqbahul a'mal. Duk kashe ɗan adam shine aqbahul a'mal. Ranar lahira aka magana duk wanda ka kashe shi jinin zai toro ko yana ƙara yana fasa ƙara yana kai ka zuwa ga Allah. To za a yi hukunci akan shi. Duk wanda ya zubar da jini, to ran nan zai tabbatar da to aka min dubarar shi ta ɓace ga Allah. To wa awwalu ma yaqbilu man yaqbilu kitabahu bi yaminihi Umar ibn al-Khattab. Farkon wanda zai karɓi wato takardun shi na dama wato aka ga hannun shi zo gaban Allah. Allah ya ɗauko takardu. In Allah ya ɗauko takardu ya kai ba Umar Faruk ya karɓi takardun shi da hannun dama. Kuma ba wai hannu guda zai sa ba, wai takardu masu kyau. Ya duka ya yi godiya a shi takardu ne. Wa awwalu man yusafihu al-haqq. Shi a farkon wato ya kame farkon wanda Allah zai musafa da shi ya zo su gaisa da shi, da Allah ya duka ya gaisa su sa hannu da Allah ya kasu gaisuwa. Misali ne na cikar wato ya kame an sa yawwa karramawa da komai da samu wato ya kame yadda ake so. Wa yasallama alaihi, ya gaisuwa ce ya ka assalamu alaikum, ya sare ma Allah. Yawmal qiyamata, ranar tashin tsohon Umaru ibn al-Haddabi. Wato Umar ibn al-Haddabi ya ka shi a farkon wanda zai zo a ce aka misali su haɗa hannu da Allah, ya sare ma Allah, ya gaisuwa ya ka ga Allah, to shi a farko. Ila ya Rasulullah, manzo Allah ke faɗin waɗannan maganganu. Aka ce kai manzo Allah, mun ka haɗu Umaru ya ka ƙyale Abubakar, to Abubakar fa? Ana Abubakar. Ya ce aina Abubakar? Qala Abubakar ya ka fil janna. Ya ce kai, kafin a kawo ni Abubakar tun yaushe yana cikin aljanna. Ya ce zaffatu wato al mala'ikatu ila janna ra'asan. Mala'iku su ne wato ya kaga fal wato ya ka suka yi gaggawa da shi da murnan tawwa da komai zuwa ga aljanna tun farkon lamari, duk ma da albishir.
To, wa awwalu man yatakallamu ala al-adami fakizahu wa kaffahu. Farkon wanda zai magana ga ɗan adam in an je wato sadda gaban shi, don baki maƙaryaci ne. Shi ko Allah bai magana da maƙaryaci. To fakir cinya ɗan adam ita za ta farko za ta fara magana da Allah. Sai duk irin zunubin da ya yi da cinya ta, wallahi ranar sai ya faɗi. Duk irin wato sujadar da ya yi da ko menene ya kai ta za ta faɗi wa kaffahu, sannan sai tahi ne, sannan sauran gaɓɓai ya haka za su ta yi. Ka sani ya ka tunda ka ji an ce ya ka magana Jibrilu, ai ka ga ba magana, tunda aka ce aka magana ya ka annabawa sai an musu hisabi. To kai ko aka sai kaka. Awwalu man yadkhulul janna, farkon wanda zai shiga aljanna Abubakar As-Siddiq. Shine duk farkon wanda zai abin nan, sai dai a biyo shi baya. Wa awwalu man yadkhulul janna, farkon wanda zai shiga aljanna min al-aghniya, wato aghniya daga cikin wato mawadata, Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf wanda wato ya kai in dai magana dukiya kake yi ya ka saliha, to aka je gare shi an kai ƙarshe. Wanda ya ba da dukiyar yaƙi zuwa ga annabi, annabi ya kama iyaka addu'a iyaka da sha'anin dukiyar shiga ta ƙare. Wanda yake bayan ya bar duniya magadan shi iyaka in ka ji dukiyar da suka gada har sai ka firgita. To shi a farko. Wa awwal kasamaini, farkon wato ya kawo waɗanda za su kama jayayya su biyu, jarani, maƙota guda biyu. Farkon wanda za su kama husuma su koma iyaka wannan, wallahi iyaka ne ka ci haƙƙi na, wallahi ne maka ci kaza kaza. To maƙota guda biyu, tsakaninka da maƙocinka ka sani wato iyaka za ku yi jayayya ran lahira, maƙocin gida da gida ɗaya kenan, maƙocin kasuwa da kasuwa haka nan, maƙoci na kowane iri na huɗu ɗinka iyaka ran lahira sai kun yi jayayya da shi. To kuma gidanka da wato iyaka da gabar da yamma, kudu da arewa, duk tsakanin wato iyaka gida 40 maƙocinka ne, duk gida 40 maƙocinka ne. Kuma sai ya faɗi wato iyaka ga haƙƙin da ka tauye mishi. Fa izahum, to yayin nan wato iyaka ranar wato iyaka mai tashin ƙiyama, qiyamun, suna tsatsaye, yanzuruna, suna dibi. To al'ardu wato iyaka ran nan ƙasa wa asharaqat ta yi haske bi nuri rabbiha, da adalcin ubangijinta. Shine iyaka nan misali. Ba wai ana nufin iyaka hasken ba, saboda tsananin adalci. Ran nan wato iyaka al misali, komin kake talaka, kana iya zuwa gaban Allah ka kai ƙara duk wanda za ka kai ƙara. Shi ne sa ga yadda aka sa wato iyaka ga shar'ance na shari'a inda za a bi. Shugaban ƙasa ya hora wuri iyaka tankaɗeɗe, nan zai zanka zaunawa. Zai zo kowane state sai ya yi wata guda. In ya zauna nan da gurgu da ɗan ƙauye da mara lahiya da kowa yana iya zuwa wurin shi. Amma su ko gwamnoni wato iyaka su yi mutane iyaka jajir da ido sai ka ce mai. Wato don saboda su tsare gaskiya, don gada a saki gaskiya. Duk wanda ya saki gaskiya za su iya hukunta shi. Shi ko wani shugaban ƙasa kowa na iya zuwa wurin mai. To in shi wato iyaka kowane irin nau'in mai mulki ne zalunce ka, kaga kana iya zuwa gaban shugaban ƙasa. Shi ko gaban shugaban ƙasa ko gwamna yana hukunta balle ne. To haka aka sa ga shari'a addinin musulunci. In ya gama wata guda ga wannan state sai ya je wancan state. Duk wanda ke da ƙorafi, kai mutumin ƙauye komai kake aka hankalin hukunci kana iya zuwa wurin shugaban ƙasa. Kai kuma wato talaka komai kake, ko gurgu kake ko makaho kake, kana iya zuwa mai. Sai ya saurare ka ƙorafinka. In gwamna ya ci wato iyaka zaluncinka, iyaka ya kama gwamna ya hukuntar da shi. Duk wanda ya zalunce ka yana iya mai. Daga nan ya kira gwamna ya ci mai zarafin shi, iyaka ya zai bari ana zalunce zalunce haka. Sai ka ga ƙasa ta tsarkaka. To wannan abu shi ake ce mai iyaka haske. Sai ka ga duk wani mugu ba ka sani iyaka shi ko a zarra ba a san da shi. To tsananin adalci shine ake ce mai. Wato ake ce mai. Ka gani, wa tajallal haqqu. Allah ya yi tajalli li faslil qada'i don rarrabe hukunci. Ba wai hasken ba ne. To shine iyaka wato iyaka hasken nata. Amma wato kai shugaban ƙasa ka zo ka shige wata irin kwamar duci irin yadda wata iyaka talaka bai san inda kake ba. To sunan gwamnoni ba sai su yi ta zalunci da suke so ba.
Tunda kai ke iya hukunta wato iyaka na sama, kai ka zo ka ɓoye, ba san inda ma kake, talaka ya rasa ma sanin inda yake ki, kuma ƙasar ku guda bai san inda kake ba. To zalunci bai mi sai ran lahira ai ta jan ido. A ran nan wa wudi'al kitab, an aza to littahi, alkitab, kitabul a'mal. Shehu shi amma wato iyaka littafin ayyuka, duk takardun ayyukan kai iyaka ran nan za a ɗauko su iyaka a sa. Wannan lokaci wa ji'a bin nabiyina, za a zo da dukkan annabawa, kaf ɗin annabawa, to za a zo iyaka a baje su, domin su ne farkon waɗanda iyaka Allah ya aiko ga al'umma. Waɗansu sun zama mursalai, waɗansu kuma sun zan an aiko su ne akan nafsu ɗinsu. Hatta kai da aka aiko ka akan nafsu ɗinka sai an maka hisabi. Annabi an aiko shi ga kai ne, amma in ka fahimce shi ka gane shi yana son ka kuma sai ya kira ka zuwa ga hanya daidai. To da yawa duk annabawa sun kira mutane da yawa, kuma ba an aiko su ba ne. To duk ga su sun zo, wa shuhada, sai a zo da dukkan mala'iku, a zo da dukkan mu'minai duk gaba ɗaya, su ne shuhada'u. Nan ba mata shahidai ake nufi ba. To ashe da aka ce kaga wannan ya ka to ji'a bin nabiyina, haka na ashe bil awliya'i wa bil awliya'i wa bil aqdabi wa bil khulafa'i, duk waɗannan Allah ya aiko su ga mutane. Awliya'u, wato ya ka awliya'ul adadi, sadda suka wuce kafin wato ya samu wato lokacin wato ya kame wato ƙurɓura ƙada, duk wannan an aiko su, duk sai an zo wato ya ka da su. Sannan wa bil khulafa'i, duk halifofi sai an zo da su a garin nan. Sannan wa shuhada, a zo da mala'iku, mala'ikun da suka yi aiki tare da kowane wato aqdabu, mala'ikun da suka yi aiki da kowane iyaka halifa Allah. Duk na Allah wanda iyaka suka yi aiki tare da shi iyaka da yadda ya gudanar da komai da komai, ko ya san rai ko ya ɗan karkata ga wani ko mene ne. Ran nan iyaka Allah sai ya hitar da haƙƙi. Wal mu'minina iyaka da kuma masu shaidawa, mun shaidu lokaci kaza kaza kaza. Yanzu baka san wato iyaka Allah duk ya watso sikirutoci ne ba, kunne ne ga sunan ga aikin da kawure ke yi. In duk aka samu wato ya kame musulmai wato kurame ne su su san abin da, to akwai arifai suna nan sun san duk yadda rayuwa Trump ya yi rayuwa. Allah ran lahira sai su za a kira su shaida. Duk na Allah duk wanda ya fahimci me, to duk waɗannan sai an kira su da dukkan waɗanda da suka bi, duk irin su Putin wato ya kan suna nan suna zaton ba su da sikirutoci, to suna nan ya karo da sai an kira su ya kan su ko na Allah suna nan shaide da duk abin da suka aikata. Shine wato ya ka lu'umami minal mala'ikati, su ne ashuhada masu shaida, wal mu'minina da mu'minai su ne wato ashuhada. To wa awwalu man yashfa'u, farkon wannan da zai ceto Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a farkon wanda zai yi ceto. Bayan annabi ya gama ceto, summal anbiya, sannan sai annaba. Duk kaga bayan an gama mi waɗancan hisabi duk gaba ɗaya, in aka samu haƙƙi guda wato ya kawo, to wallahi ka baci ya an ɗaure ka tukun, amma baka san makomarka ba. Summal ulama, sannan wato malamai al'amiluna wato bi ilmihim, masu yin aiki da ilimin su, sannan su ma za su yi ceto. Summa shuhada'u, to kaga wato ya kasu ne waɗannan, sannan wato ya kamata shahidai, sannan duk za su zo wato ya kashi ceto. Summal auliya, malamai za su yi ceto. Summal aqdabu za su ceto. Sannan wato ya ka summal khulafa, summal arifun, duk waɗannan wato ya ka za su yi ceto. Wa qudiya, an yi hukunci bainahum tsakaninsu bil haqqi. To kaga an kawo shi khilafal muqtala. Makin ce sai ya kula a hankali hankali da sannu za a yi hukunci bainahum tsakaninsu bil haqqi, sai ce an yi wai tabbacin abin wato ya ka ba mu sai an yi abin kuma bil adali, wato ya ka da adalci. Ran nan wato ya ka za ka ga zalunci zarra guda a samu ushirin ta ke zalunci, wala ran nan sai Allah ya yadda shi. Wahum la yuzlamun, su ko ba a tanyata su, ma'ana shay'an, wai la yunqasuna to sawaba amalihim, ba a tauye musu iyaka lada ayyukan su wato shay'an da komi. Haka nan wa bi ziyadatin, ba a tanyata su wato da ƙarin wato iyaka mi a amalu bi iqabihim, Da ƙara musu iyaka azaba. Ran nan an cika mu kowace mai. Ne ko?
صدق الله العظيم.
Mai tambaya yana cewa Allah ya ƙara ba Shehu lahiya, Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka. Ya ce, menene hukuncin yin sujuda ta karatun Ƙur'ani lokacin da aka haramta a yi sallah? Na zo na karatun Ƙur'ani, to kuma na kawo wurin da ake sujuda. To kuna ji akwai lokutan da aka hana a yi sallah, na kawo daidai wannan, shin zan yi wannan sujuda ko dai ba zan yi ta ba?
To kai mai karatu, ka natsu da kyau. Kai ka san lokacin da aka haramta yin sallah? Ka san lokacin da aka karhanta yin sallah? To saurara ka ji. Lokacin da aka haramta yin sallah, sadda to ɗan kan nan na rana, farkon kan nan na rana ya hudo daga gabas. Da ka ga ɗan hudo, to wannan lokacin haramun ne, an haramta a yi sallah. A hankali har ranar nan tana hitowa, tana hitowa, har sai ka ga can ƙarshen ta ƙasanta ya rabo da ƙasa. In ya rabo da ƙasa, iyaka can ka ga wato iyaka ga hili can ƙasa ta rabu. To da ta rabu da wannan, to wannan lokacin shine haramun. Amma tana ɗan rabuwa da ƙasan ɗin abin da shine haramun. To da ɗan hasken da ya fara shi ko kuma karahiya ne a yi sallah har sai ta hito ƙi da rumhi ga wanda ke gani. Kai gare ka, kai da kake kallon ta gabas, sai ta hito gare ka ta kai tsawon goron mashi, tsilin nan na hasken rana da ƙasan an samu tsawon goron mashi. To wannan hilin, to kahenta da ta rabo da ƙasa ɗin, haramun ya ɗauke, karahiya ne har sai ta kai ƙidin rumhi sannan ya hallanta a yi sallah. Ka ji ɗaya da wannan? To kuma lokacin da za ta faɗa, da kan nan ya ɗan fara sokawa, yana ɗan fara kaɗan, to haramun ne nan. Kuma wato ya ka daga nan a sallah har sai wato wannan ɗan, wato ɗan bayan nan nata ya ka shi ma ya kaga ya ɓace. Muddin kaga da ɗan sauran shi kaɗan, to duk dai haramun ne, yana ɓacewa mai wato karahiya ne. Shi kan wato haramun ne, wato har ya ɓace, da ya ɓace shi kenan kaga haramci ya ne. To shi ne sa waɗansu malamai suke cewa ne ya halatta a yi sallar nafila kafin magariba ta yi, waɗansu suka ce a'a. Amma wannan maganar mu ajiye shi saboda za a ɗauko abu mai faɗi. In aka yi sallar la'asar, to daga bayan sallar la'asar ba ta nafila. Ba wata nafila daga bayan an yi sallar la'asar har sai an wato ya kame sai rana ta faɗi. To kaga daga an sallar la'asar karahiya ne a yi sallah. Har ya zuwa iyaka da misali ko da suke cewa har sai wato yamma ta yi ja. Wannan dai ɗan kan nan na rana ya ɗan ɓace kaɗan, yana ɗan shiga kaɗan, to sannan haramci ya zo. To ka lura da kyau kai mai karatu? Abinda aka yi maka rangwame ka yi sallah lokacin da aka haramta. Sadda aka yi ma rangwame ka yi sallah lokacin da aka haramta. Wato banda sallar ranko. Ita sallar ranko an ɗauke wannan, ba magana a ce iyaka wato wannan lokaci an haramta ma sallah, wannan lokaci an karhanta ma sallah. In dai ana bin ka salloli, wannan halal ne kai ta yi. Amman shi ko wannan daga bakin lokacin wato ya ƙasar da wato ya kan kana karatun Qur'ani, tun daga lokacin karhanci har lokacin wato ya ka haramci, to wannan iyaka ba ce kai sujada ba. In sujadar Qur'ani ce kana karatun Qur'ani, sujadar Qur'ani daga lokacin da karanta da lokacin da aka haramta ba ce kai sujadar Qur'ani ba.
Allah ya saka da alkhairi.